Babu banza jaki sai mai faɗa da mata, cewar Al'atuwak. Babu banza jaki sai mai faɗa da mace, macen ma 'yar cikinsa. Duk mai zagin mace, abin da ɗauka uwarsa ta gida ma baya raka mata. Kan da kun ganta mace karama mai rauni ku ce za ku ci mutuncinta, wannan ba daidai bane. Ku yi cikakken bincike akan abu kafin ku yanke hukunci. Ni ban da wata alaƙa da wannan yarinyar, amma wanda take tare da su ni na san halin su da kuma sharrin su, muddin suka ga buƙatar su ba za ta biya ba. Wannan dalilin yasa ni ma na rabu da su kuma na kama gabana, kuma Allah ya ba mu nasara ta inda ba su taɓa zato ba. Ubangidanta ubanta ne ko muharraminta ne? Yanzu da ƙanwarka ce wani ƙato ya ajiye a gidansa kuma yana cutar da ita, sai ka bari saboda yana ba mahaifiyarku dan wani abu? Wannan tunanin naku ba daidai bane. Yarinyar nan fa tana da iyaye da ƴan uwa, kuma su ya kamata su kula da tarbiyyarta, ba wani ƙato ba wanda ba muharraminta ba. Ita fa gaskiya guda ɗaya ce, kuma daga kinta sai bata. Babu wata biyayya ga duk wanda baya bin umarnin Allah. Shi ma ubangidan nata yana buƙatar ku masa wa'azi ya ji tsoron Allah. Duk wanda ya bi hanyar Allah babu dalilin da zai sa ku ce wajen ya taimake ta kuma ai dole sai ta masa biyayya. To kuwa shi ma ya kauce, ba haka musulunci ya koya mana ba. Ko iya hassada ka san hukuncin da Allah ya tara da mai yin ta a duniya? Don haka kai ma ka tuba ka koma ga Allah. Wannan abin da kake na zargi a musulunci babu kyau. Da haka wannan yarinyar wallahi ko ka fara ba zan yi ba. In kuka bincike ta wallahi ta fi su gaskiya nesa ba kusa ba. Na fahimci suna son su ɓata mata suna, su ma jama'a su tsane ta har sai ta dawo gare su don su gaba da cutar da ita. Ku kuna ganin kamar son ta suke, wallahi ƙarya suke yi. Duk mutumin da ka taimake shi dan Allah to ba gori ya kamata ka masa ba. Don kun samu wata 'yar matsala kamata yi su zauna da ita su mata nasiha. To amma su ɗin ma suna neman wanda ya kamata ya musu faɗa ne, amma girman kansu yasa suna ganin kamar duk abin da suke daidai ne. Shi ma faɗan yana buƙata a yi masa faɗa kuma a gaya masa ya ji tsoron Allah. Amma kun zo kun sa yarinya a gaba sai zagi, a haka za ta shiryu? Ba haka musulunci ya koya mana ba. In ba ku yi wasa ba wallahi yarinyar nan sai ta riga ku shiga aljanna. Babu ruwan Allah, shi Allah zuciya yake amfani da ita. Ka je ka duba hadisin, kai da kake zagi ranar gobe wallahi sai Allah ya muku hisabi da ita, saboda ba ku san gaskiyar dalilin abin da ya raba su ba. Kun zo sai zagin tauki. Kila da kun yi bincike na gaskiya wallahi sai kun ji kunya. Ummi, muna muke fatan alkhairi da fatan Allah ya shirya ke dukkan musulmi baki ɗaya.
Barka da zuwa tashar. Ku danna subscribe domin kasancewa tare da mu, sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu